Bayan wato ganin wani samfurin kuɗi da aka yi ƙiyasin cewa Jamhuriyar Nijar ce ta fitar da shi, da kuma haɗin gwiwar ƙasashen irin Burkina Faso da Mali, da ake kyautata tsammanin ƙasashen guda uku za su haɗa gwiwa domin ƙirƙirar sabon kuɗi da zai ba su damar yin amfani da shi a ƙasashensu, kuma kuɗin za a fitar da shi ne ta samfurin sefa. Sai dai kuma hakan ya biyo bayan wato raba gari da ƙasar Faransa da waɗannan ƙasashe suka yi, musamman ma daidai wannan gaba da aka ga Nijar ta kori jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar da ma wasu daga cikin sojojin Faransa da suke ci gaba da ficewa a Nijar ɗin. Wasu ke ganin cewa wannan ita ce babbar dama da Nijar za ta samu 'yancin kanta gadan-gadan. Sai dai kuma wannan samfurin kuɗi mutane da dama na ci gaba da yin na'am da shi, kuma ana ganin shi ne wato ƙarshen da zai nuna da cewa Faransa an yi hand over da ita. Sai dai kuma akwai ƙalubale da dama a gaban ƙasashen irin su Mali, Burkina Faso da kuma Nijar ɗin, musamman ma wato yin amfani da wannan kuɗi da ake ganin tamkar ba zai yi amfani a wasu ƙasashe ba. Wasu na ganin cewa tamkar dai kuɗin zai tsaya ne a ƙasar Mali, Burkina Faso da Nijar. Kasancewar ba lalle na iya sa shi a cikin asusun kuɗaɗen duniya ba, kamar yadda za a iya cewa Bankin Duniya ba lalle ne ya karɓi wannan kuɗi ba, amma kuma ana ganin zai yi tasiri a irin ƙasashen Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, ƙasashe guda ukun da suke da matuƙar yanzu alaƙa ta ƙud da ƙud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau kuma za mu yi wato ƙarin haske dangane da rahotonmu da ya gabata na samfurin wato sabon samfurin kuɗin da wato Jamhuriyar Nijar ta nuna za ta fitar a ƙarƙashin kulawar sojoji, wanda kuma ana ganin cewa a daidai wannan gaba dai ƙasar ta Nijar kuma ta ba wa sojojin Amerika, ma'ana ko kuma 'yan ƙasa sun fara nuna wato a bayyana wato ra'ayoyinsu dangane da korar sojojin Amerika a bayan da aka kori na Faransa da kuma jakadanta, da kuma wato magana korar wato jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, wanda za a iya cewa su ne batutuwa wanda suka fi jan hankulan mutane a wannan sati ƙwarai da gaske. Baya ga wato sojojin Faransa ɗin dai a ƙasar ta Nijar, akwai sojin Amerika a sama da 1,000 da wani abu shi ma yanzu haka, wanda duk da yake dai akwai alaƙa mai kyau tsakanin sojojin na Amerika da kuma wato jami'an ƙasar na Nijar, wanda dai ana ganin ba a samu wata dambarwa ba ko kuma saɓanin ra'ayi tsakanin sojojin da kuma wato jami'an sojojin na Amerika. Duk da haka dai za a iya cewa tamkar wato 'yan ƙasa ne ke da ra'ayin cewa su ma sojojin na Amerika ya kamata a ƙara iza wutar su gaba, ma'ana su koma dai ƙasashensu. A wannan sati kuma za a iya cewa Janar Tani Abdurrahmani ya yaba ma wato al'ummar Nijar, inda kuma ya jinjina musu kuma ya gode musu duba da yadda wato su ne suke ba da gudunmawa a game da wannan yaƙin neman 'yanci da ake yi. Yanzu haka dai wannan samfurin kuɗi da ake magana a kansa kuma za ta tabbata cewa zai yi amfani a Nijar ɗin da wato Mali da Burkina Faso. Sai dai kuma har yanzu tambayar da mutane suke yi shine, yin wannan kuɗi zai shiga Bankin Duniya har ma a yadda da shi kamar yadda aka yadda da kuɗaɗen ƙasar ta Faransa sefa kenan, wacce ake kashe ta a sama da ƙasashe kusan 12, a cikin kuwa hada wato wasu ƙasashen Turai ma akan yi mu'amala da sefa kuma a yi kasuwanci da ita. To ba lalle ne ba ko da Nijar ɗin dai ta buga wannan kuɗi nata ya kasance ana amfani da shi a ƙasashen duniya da dama. Wasu na ganin cewa kamar a waɗannan ƙasashe guda uku ne kawai zai yi tasiri, kasancewar ƙasashen gaba ɗaya ba su yi rabin ƙarfin Faransa ba, balantana a ce za a iya karɓar wancan kuɗi. Amma ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun ji daga gare ku, za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan wato fasaha da sojojin Mali, Burkina Faso, Nijar suka kawo ta ƙirƙirar samfurin kuɗinsu.